Tambuwal ya bayyana goyon bayansa ga ƙasashen duniya kan sanya ido a zaɓen shekarar 2027. Jami'an tsaro sun kashe fiye da 'yan bindiga 200 a jihar Kogi a wani samame da ta gudanar. An kafa kwamitin binciken mutuwar matar da aka manta almakashi a cikinta a jihar Kano. Idan labaran namu ya tsallaka ƙetare kuwa, Amurka ta kai wa Najeriya tallafin kayan aikin soji. Ɓangaren wasanni kuwa, ana zargin me yasa Alonso ya raba gari da Real Madrid. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 13 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ce zai goyi bayan saka idon ƙasashen duniya zaɓen shekarar 2027, muddin hakan zai taimaka wajen tabbatar da sahihancinsa. Ya ce tarihin siyasar Najeriya ya nuna cewa hulɗar ƙasashen waje na iya taka rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya, musamman idan aka yi ta cikin tsari da mutunta ikon ƙasa. Tambuwal ya yi wannan bayani ne a wata hira da ya yi da tashar Arise TV, inda ya bayyana matsayarsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin haɗakar 'yan adawa da ke samun goyon bayan jam'iyyar ADC. A cewar Tambuwal, sa hannun ƙasashen duniya a zaɓen shekarar 2015 ya taimaka wajen samar da yanayin da ya kai ga nasarar jam'iyyar APC a kan gwamnatin da ke kan mulki a wancan lokaci. Ya bayyana cewa shi kansa ya kasance mamba a jam'iyyar APC a lokacin zaɓen, lamarin da ya sa ya shaida tasirin da hulɗar ƙasashen duniya ta yi wajen ƙarfafa sahihancin tsarin zaɓen. Tambuwal ya ce ba wai yana neman wata ƙasa ta zo ta tsoma baki kai tsaye ba, yana nufin a samu haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe masu bin tafarkin dimokuraɗiyya domin tabbatar da adalci da gaskiya. Hukumomi a ƙasar nan sun ce jami'an tsaro sun kashe fiye da 'yan bindiga 200 a wani gagarumin samamen haɗin gwiwa da aka gudanar a jihar Kogi, yayin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. 'Yan sandan sun kuma kama wasu da ba a fayyace adadinsu ba. Wasu daga ciki sun ji raunuka daban-daban sakamakon musayar wuta da aka samu. Ana kuma bin sawun sauran 'yan bindigar da suka tsere, kamar yadda hukumomin suka faɗa. Kwamishinan harkokin yaɗa labarai na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya shaidawa manema labarai cewa an lalata sansanonin 'yan bindiga da dama a lokacin samamen da aka ƙaddamar a ƙarshen mako, wanda ya haɗa da ɓangarori daban-daban na jami'an tsaro da na sojoji. Ya ce wannan farmaki ya kawo cikas sosai ga ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yankin. Hukumomin sun bayyana cewa an tsara samamen ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar da goyon bayan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da kuma shugabancin hukumomin tsaro na ƙasar nan. Hukumomin lafiya a jihar Kano sun bayyana cewa sun kafa wani kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike kan yadda wata mata ta rasa ranta bayan an bar almakashi a cikinta a lokacin da aka yi mata tiyata. Matar ta rasa ranta ne bayan wani likita ya manta bai cire almakashin da ya yi mata aiki da shi ba. Dangin matan sun buƙaci a bi musu haƙƙinta tare da ɗaukar matakan da ya dace a kan wanda ya aikata laifin. Ma'aikatar lafiyan sun bayyana cewa sun sami bayanin cewa matar ta rasa ranta sanadiyyar barin almakashi a cikinta bayan kammala yi mata tiyata. Sai dai kwamishinan ma'aikatar, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce ba za su iya yin cikakken bayanin abin da ya faru ba sai sun yi bincike. Mijin matar da ta rasu, Abubakar Muhammad, ya shaidawa manema labarai cewa tun bara ne cikin watan Satumba aka yi mata tiyatar. Kuma a cewar sa daga nan ta riƙa ciwo. Bayanai na cewa marasa lafiya da dama suna kokawa da yadda ake samun sakaci wajen kula da su. Sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar, Dr. Mansur Mudi Nagoda, ya tabbatar da cewa ya karɓi umarnin daga kwamishinan lafiya, inda suka fara gudanar da bincike don gano abin da ya faru har wannan mata ta rasa ranta. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Barkanmu da dawowa. An sake samun wasu sabbin hare-haren 'yan bindiga a sassan jihar Katsina, a daidai lokacin da ake jita-jitar cewa gwamnatin jihar na wani shirin sakin ɗimbin 'yan bindigar da aka tsare bayan kama su a lokuta da dama. Sakin da mahukuntan ke cewa na ƙarƙashin yarjejeniyar da aka ƙulla a shirin zaman lafiya na jihar. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai hari kan wata tawagar masu zuwa bikin aure a ƙauyen unguwar Nagunda da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara, inda suka kashe aƙalla mutum biyu daga cikin mahalarta bikin a daren ranar Lahadin da ta gabata. A cewar bayanai, bayan ga kisan mutane biyu, 'yan bindigar sun kuma sace mutane 17, ciki har da amaryar da ake tsaka da bikinta, baya ga jikkata wasu gwammai. Ko da yake bayanai sun ce takwas daga cikin mutanen da 'yan bindigar suka sace sun kuɓuta tare da komawa ga ahalinsu a jiya Litinin. Akwai kuma wani hari na daban da 'yan bindigar suka kashe mutum guda a ƙauyen Jaga da ƙaramar hukumar ta Ƙanƙara. Gabanin wannan sabbin hare-haren 'yan bindigar, an jiyo kwamishinan tsaron jihar ta Katsina, Nasir Ma'azu, na kare shirin gwamnatin jihar na sakin tarin 'yan bindigar da ke tsare da cewa manufa ce ta samar da zaman lafiya a jihar. Aƙalla 'yan bindiga 70 da ke fuskantar shari'a kan ayyukan ta'addanci ne bayanai ke cewa gwamnatin jihar ta Katsina ke shirin saki, wanda ta ce manufa ce ta samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Idan labaran namu ya tsallaka ƙetare kuwa, gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki sakamakon ƙin jigilar man fetur da motocin kamfanonin suka yi daga Nijar ɗin zuwa Mali. Nijar, wacce ke samar da man fetur a tsakanin ƙasashen AES, ta shirya aikewa da tankunan mai kimanin 82 zuwa Bamako, babban birnin Mali. Sai dai direbobin motocin sun ƙi dakon kayan zuwa Mali sakamakon barazanar tsaro. Ministan sufuri na jamhuriyar Nijar, Abdurrahman Amadu, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa direbobin sun keta yarjejeniya da dokokin da hukumomin ƙasar suka gindaya na gudanar da kasuwanci tsakanin ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Ƙasar Mali dai na fuskantar ƙarancin man fetur a sassan ƙasar sakamakon ayyukan masu iƙirarin jihadi da ke samun goyon bayan Alƙa'ida, matakin da ya kai ga dakatar da sufurin jiragen sama a Bamako a 'yan kwanakin nan. Rundunar sojin Amurka da ke gudanar da aikinta a nahiyar Afirka ta sanar da baiwa Najeriya kayan aikin bunƙasa yaƙi da matsalar tsaro. Rundunar ta bayyana hakan ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinsa na X a yau Talata. Sanarwar ta ce dakarun Amurka sun sauke muhimman kayan aikin soji ga abokan hulɗarsu a Najeriya, babban birnin tarayya Abuja. Cewar sanarwar, wannan tallafi zai taimaka wa Najeriya a wajen ayyukanta. Haka kuma sanarwar na ƙunshe da hoton wani jirgin dakon kaya da ƙofarsa ta buɗe, yayin da za a iya ganin wasu kaya jibge a kusa da jirgin. Sai dai babu ƙarin bayani kan ko menene ƙunshe a cikin wannan kaya. Najeriya na fama da matsalar tsaro a yankunanta daban-daban, waɗanda suka haɗa da matsalar ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar, da ƙungiyoyin 'yan bindiga a arewa maso gabashin ƙasar da arewa ta tsakiya, sai kuma 'yan aware a kudu maso gabashin ƙasar. Ɓangaren wasanni kuwa, an ga wani bidiyoyi da suka yaɗu inda Mbappe ke yi wa abokan wasansa wani alamar da ke nuna yana son su bar fili bayan kammala wasan da ƙungiyar ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe na kofin Spanish Super Cup da aka buga a Saudiyya. A cikin bidiyoyin an ga yadda Xabi Alonso ya buƙaci Mbappe ya tsaya, amma sai ɗan wasan ya dage, sai kuma aka ga daga ƙarshe Alonso ya haƙura. Lamarin da ya hana 'yan wasan yi wa tawagar Barcelona tsayuwar girmamawa domin karɓar kofin bayan lashe shi a ƙarshen mako. Masana ƙwallon ƙafa da dama suna kallon haka a matsayin rashin girmama wasanni, wani abu da ba a taɓa alaƙantawa da Alonso ba. Haka kuma hakan ya nuna cewa 'yan wasan ne yake juya ƙungiyar ba koci ba. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu salma da ku ga bitar muhimman kanun su. Labaran kun cewa Tambuwal ya bayyana goyon bayansa ga ƙasashen duniya kan sanya ido a zaɓen shekarar 2027, muddin hakan zai taimaka wajen tabbatar da sahihancinsa. Jami'an tsaro sun kashe fiye da 'yan bindiga 200 a jihar Kogi a wani samame da ta gudanar. Haka zalika an kafa kwamitin binciken mutuwar matar da aka manta da almakashi a cikin ta jihar Kano. Labarin namu ya tsallaka ƙetare kuwa kun cewa Amurka ta baiwa Najeriya tallafin kayan aikin soji. Bangaren wasanni kuwa, ana zargin me yasa Alonso ya raba gari da Real Madrid. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, Sai wanda ya sada da ku Ismail Said, ni Maimunatu Harun Abubakar can huta lafiya.